Domin rage ma mutane raɗaɗin da suke ciki. 'Yan kasuwa, ku ba da taku gudunmawa domin rage ma al'umma raɗaɗin da suke ciki. 'Yan uwa musulmi, babu shakka kasuwanci al'amari ne mai matuƙar matuƙar muhimmanci. 'Yan kasuwa manyan mutane ne a wajen Allah. Shi yasa Allah mai girma ɗaukaka ya yi kira zuwa ga kasuwanci, ya kuma kwaɗaitar da mutane yin kasuwanci. Har ya kira dukiyar kasuwanci da sunan falalar Allah a wurare da yawa cikin Ƙur'ani, kamar cewar Allah, wa akharuna yabtaghuna min fadlillah, kamar cewar Allah, fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Kasuwanci ya kai ga wannan matsayi. Allah na kiran dukiyar kasuwanci falalar Allah. Haka ɗan kasuwa babban mutum ne. Shi yasa Yahya Ibnu Nasr ibn Yahya, wani malami ne cikin tabi'ai, wani malami ne cikin tabi'ai, yake cewa addini da duniya ba su daidaituwa, ba su ingantuwa, ba su tsayuwa sai da mutane huɗu. Addini da duniya ba su tsayuwa, ba su ingantuwa, ba su kankamuwa sai da abubuwa, sai da mutane guda huɗu. Mutum na farko, mutane na farko su ne malamai. Na biyu shugabanni. Na uku dakaru masu jihadi fi sabilillahi, jami'an tsaro. Na huɗu 'yan kasuwa. To 'yan kasuwa kun san halin da ake ciki. Mutane suna cikin matsatsin rayuwa, suna buƙatar tallafi da agaji. Kuma ku kuna cikin waɗanda za su iya tallafawa su agaza su taimaka. Don haka lokaci da na tallafi da agaji. Kuma tuni Allah ya riga ya ce ku ciyar kafin mutuwa ta zo. Mutum ya yi nadama ya ce kash, ina ma a ce na ciyar. Manzo Allah kuma ya ce wa Bilal, ciyar kada ka ji tsoron talauci. Ciyar kada ka ji tsoron talauci. Haka 'yan kasuwa lokacin ku yayi. Kar ku bari a kai halin da da ku da talaka za ku zama daidai, ya zama ba mai abinci. Kar ku bari a kai ga wannan hali. Ku tallafa, ku taimaka. Allah tallafa muku, Allah taimaka muku. Mun buɗe gidauniya a wannan masallaci ranar Juma'a. Abinda muka tara a cikin wannan gidauniya yau za mu raba shi. To abin shawa, abin farin ciki. Yau misalin ƙarfe 7 wani bawan Allah ya kira ni, ya ce zai kawo tashi gudunmawa. Ga buhuna nan guda 20 ya kawo mana. Na biyu, na nemi in san sunan shi ya ƙi yadda. Allah ya saka mai da alkhairi, Allah mu duke shi albarka. Na uku, Alhaji Mansur na Alhaji Hamisu Bungudu, shi ma yau da safen ne ya tura da 50,000. Ranar Juma'an nan da ta wuce an tara 40,000 da wani abu. Sannan kuma 'yan uwa sun ta ƙoƙari sun ta tuturo kuɗi mai 10,000, 20,000, 5,000, 1,000, 2,000, 500 ma a cikin akawun ɗin sahaba. Haka yau in Allah yadda mutanen anguwa mutum 50 za su amfana. Sannan mutum 100 cikin masallata za su amfana. Sannan za mu je masallacin roundabout, can ma mutum 50 za su amfana insha Allah. Allah ya karɓa, Allah ya ba lada. Kuma wannan asusu yana nan buɗe, zai ci gaba da aiki tsawon wata 3. Yanzu muna watan 6 ne ko watan 8? Watan 8, watan 9, 10, 11, 12. Za mu yi wata 4 ko 5 muna aikin nan insha Allah. Duk ƙarshen juma'ar kowane sati, kowane wata za mu tara abin da muka tara mu raba zuwa ƙarshen wannan shekara don mu taimaka wajen rage raɗaɗi na halin da ake ciki, kuma mu haskaka ma wasu masallatai cewa a ci gaba. Ba sai ka kawo nan ba, in kana nan tare da mu ka kawo taka gudunmawa, in kana wani duka ba taka gudunmawa. Allah ya yi mana wannan matsatsi, Allah ya yi mana tashin farashi, Allah ya rauta mana. Hukumu ila salatikum.